Zubar da jini da kashe-kashe na ƙara yawaita a Najeriya, duk da yake ƙasa ce da take da gwamnati, take da sojoji, take da 'yan sanda, take da makamai, take da kotuna, take da alƙalai. Amma kuma duk hakan yana nema ya zama kamar maras amfani, domin kuwa zub da jini kullum ƙara yawaita yake yi. A kullum jinin ɗan adam da ran ɗan adam na ƙara yin arha a Najeriya. Ɗauke irin kashe-kashen da ɓarayi ke yi, idan aka kwatanta da wato wasu abubuwa da suke fitowa na rahotanni cewa wasu daga cikin jami'an tsaro sun bindige wani mutum saboda wasu kuɗi 'yan ƙil da ya ƙi ba su, wanda watakila waɗannan kuɗin ana karɓar su ne ma ba bisa doka ba. Kamar da na sami wani bidiyo cewa a can Ilori wasu sojoji sun harbe wani direban tirela saboda ya hana su naira 500. Ba mu sani ba shin 500 ɗin wata 500 ce da doka ta sharɗanta cewa direbobin da tirela su ba da, ko ko a'a irin na gora nan ne da ake karɓa.
Sun san iri kudan wani zatuwa yake. Barayi ne. Barayi ne. Barayi ne.
Ga daji Wasu an ba
Ga yana. Ga muna a Ilori, an kashe direban trailer akan naira 500. Trailer direba akan 200 naira. Sojoji sun kashe shi. Ga muna a Ilori ne, ina wurin motan ma. Na ji labari ne, to dama na zo na kwana nan wani otel, sai na zo na ce to bari in zo in gani in tura ma duniya, tunda shine amfanin mu.
Ya kamata
Ga bullet.
Gaskiya ku yadda da shi.
Ga bullet. To ya kamata mu zo mu nuna ma duniya ba mu yarda abin da ake ma ƴan uwanmu ba. Duniya ta gani a tabbatar da ana walakanta direbobi Najeriya. Babban mota a zo a halbe mata direba a kan banza a kan wofi. To gaskiya mu ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Ga bullet can, bullet biyu nan ma gaba ɗaya motan kawai wuta aka buɗa mata. Kawai wuta aka buɗa mata. Saboda haka gaskiya duniya muna kawo kukanmu. Najeriya su sani, Tinubu ya sani abin da ake ma direbobi ya yawa. Wallahi direbobi abin da ake ma bandit ma sun gagare su, suna zuwa hanya suna kashe direba.
Amfanin su a ce wai zuwa
Direba kwanan nan ma direba nawa muka samu rahoton an kashe.
Kuɗin mutane wani ba su kuɗi ba su mare shi. Ai wannan cuta ce mana, cuta ce.
Ga muna gaban mota.
Ka je Togo Daga Lome muka yi. Wallahi daga Lome muka yi. Wallahi hanya ba za a cuci mutum ba.
Ok, daga can kuka yi to?
Lume muka Wallahi ba za a cutar da kai hanya ba.
Daga Lume.
Wallahi tsaro hanya ake
Mansur. Na garibi.
Ba tsaro Najeriya.
Duk gurɓatacce.
Kowa ya duba ga yanayin mutane, ga taron mutane nan. Ga yana an tattare wuri. An kashe shi kowa da kowa. Wannan labari really ne, ina wurin. Dama na zo na kwana a Ilori ne, ina kan tafiya, to da na ji labari na ce to bari in hito in yi rahoto in tura.
Ku je Togo ku gani wanda ake doka.
Zo ku gani.
Ku je Togo ku ga wanda ake doka. A Togo da ake doka, wanda ake kula mai jima'a yan adam. Ba zalunci, ba cuta. Kowa zai tsaya nemi nashi a kasuwa, babu yaudara. Amma bayan Najeriya, bayan yaudara me ke ciki?
Wallahi ana cutuwa.
Ku manyan shugabannin Najeriya kun ki magana, kuma kun sani, kun san matsalolin da ku gyara, ku tsaya ku roki Allah, Allah ka sauƙi ba ku yi. Kowa sa rayuwar shi ke yi. Da ku da Allah, Allah ya gan ku.
Wallahi. Wai inda ma zan ga cikin mutane masu cikin mota.
To kaga kenan ƙasar da ta kai irin wannan matakin, ta yi irin wannan lalacewar, ta yaya ne za a iya magance matsalar tsaro ta hanyar amfani da ƙarfin soji? Hakika Najeriya tana buƙatar sulhu domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Domin kuwa wannan direban tirela da aka kashe misali ne kawai cewa akwai wasu daga cikin wato fulanin jeji waɗanda suka ɗauki makami saboda wani zalunci da aka yi musu. Wasu suna iya jurewa, wasu ba sa iya jurewa, yayin da wasu zallar ɓarayi ne maciya amanar ƙasa. Sai dai ta za a tantance duka da waɗanda suke ɗaukar fansa da waɗanda suke yin har-hare na ta'addanci da sata, duka ba masu gaskiya ba ne, sun saba doka, domin ba a ce dan wani ya taɓa ka ba ka huce akan wani. Mu dai abin da muke so shine a kawo ƙarshen wannan matsala. Da wannan ne malaman addinin musulunci ke ci gaba da ba da shawarwari ga gwamnatin tarayya da ma gwamnoni na jiha cewa su duba batun sulhu ɗin nan da 'yan bindiga. Waɗannan 'yan bindiga da suka ɗauki makamai jama'a ne mabambanta, kowa da irin ta sama manufar, kowa da irin hanyar da yake bi wajen gudanar da ayyukansa na ta'addanci.
Lallai ne yana da matukar muhimmanci wannan sakon ya kai ga gwamnoni, domin kuwa sako ne mai matukar muhimmanci wanda zai taimaka musu wajen dakile matsalar tsaro a cikin jihohinsu. Wannan magana ce ta gyara kayanka. Ina ji mana tsoron lokacin da kowane gwamna daga cikin gwamnonin da suke sauraron irin waɗannan sakonnin, bayan lokaci ya ƙure, su da su ce za su yi da na sani. To ita kuma da na sani ƙeya ce, a cewar masu magana.
Wannan kuma saƙo ne wanda nake so in iyar zuwa ga gwamnoninmu na arewacin Najeriya, kuma nasiha ce zuwa ga wa'annan gwamnoni na arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma. Kasancewar wa'annan gwamnoni ɗan uwa ne, mutane ne wa'anda rawabit na al'anasur da yawa ta haɗa mu da su, muna son su, muna ƙaunar su, duk abin da ke zama alkhairi gare su muna son sa, duk abin da ke zama sharri zuwa gare su ba ma son sa, kamar da mu ma ba ma son alkhairi, ba ma son sharri zuwa gare mu, muna so alkhairi zuwa gare mu. Ababen da ke faruwa na matsalolin tsaro yana da haɗari ƙwarai da gaske ga jagorancin da suke yi. Ana zubar da jini laila nahara a jihohinsu, kuma su ne Allah ya ɗora ma nauyin kare jinin al'umma a wannan yankin nasu da suke jagoranta, kuma jinin ana zubar da shi babu kama hannun yaro, kuma abin da aka yi jiya bai bi ma'ana abun kullum ƙaruwa yake yi. Wannan abun tashin hankali ne, abun damuwa ne ga dukkan wani wanda ke ƙaunar wa'annan gwamnoni, ga dukkan wani wanda ke ƙaunar arewacin Najeriya, ga dukkan wani wanda ke ƙaunan ƴan arewacin Najeriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisai da dama wa'inda ke nuna muna haɗarin zubar da jini da haɗarin kisan kai. Akwai hadisin Al-Barra ibn Azib radiyallahu ta'ala an, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli mu'minin bi ghairi haqqin. Wallahi duniyan nan gaba ɗayanta ta gushe, ba duniya, ba mutane, ba dabbobi, ba kwari, ba koramu, ba duwatsu, duk duniya ayi condemning ɗinta. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ce wannan yafi sauƙi da aje a zubar da jinin mutum mumini musulmi wanda bai san hawa bai san sauka ba, a zuban masa da jini bi ghairi haqqin, babu wani haƙƙi a zuban masa da wannan jinin. Manzo Allah ce goma ma gushewar duniyar gaba ɗaya, wanda hadisi ne ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata ruwa ma la zawalu dunya jami'an, gushewar duniyar gaba ɗayanta, ahwanu ala Allah min damin yusfaku bi ghairi haqqin, daga jinin da ake zubarwa ba tare da haƙƙi ba. Gomma duniyar ta gushe da a zubar da jini ba da haƙƙi ba, a zubar ma wanda baya da haƙƙi, a zubar masa da jini, gomma gushewar duniyar ma gaba ɗaya. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a zubar da jinin mumini, a zubar da jinin musulmi ba tare da haƙƙi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gomma duniyar gaba ɗayanta ta gushe. A wata ruwayar ma manzo Allah cewa, wanda Imam al-Baihaqi ke fitarwa, hadisin Buraida, qatalul mu'mini a'zamu inda Allah min zawali dunya. Kashe mumini ya fi girman laifi a wajen Allah fiye da a ce a zubar da jini, a jinin musulmin da bai san hawa bai san sauka ba. Haka muka samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadisi ne na Abdullahi ibn Amrin radiyallahu ta'ala anhu, yace wata rana ina kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawafi a ɗakin Kaaba, yana kallon ɗakin Kaaba, yana dawafi a ɗakin Kaaba sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma atyabuki wa ma atyabu rihaki, ma a'zamaki wa ma a'zama hurmataki, wallazi nafsu Muhammadin biyadi la hurmatul mu'mini inda Allah a'zamu min hurmatiki maluhu wa damuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawafi a ɗakin Kaaba, yana kallon ɗakin Kaaba, yake cewa ka ɗakin Kaaba, ban shawa da irin ƙanshin da Allah ya yi miki, da kyau da Allah ya yi miki, da darajar da Allah ya yi miki, da ɗaukakar da Allah ya yi miki, ga ƙanshi Allah ya yi miki, ga girma Allah ya yi miki. Wannan ɗakin Kaaba kenan. Yace amma ina shaida maki, ina shaida ma duniya, ina shaida ma kowa, ina shaida ma Allah, wa ma a'zamu hurmatiki wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ina rantsewa da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake a hannunsa, la hurmatul mu'mini, wato daraja muhimmancin mumini, inda Allah, a wajen Allah, a'zamu min hurmatiki, yahi daraja wannan ɗakin Kaaba, malahu, muhimmancin dukiyar mumini, wa damahu, da muhimmancin jinin mumini, Wallahi ya yi ɗakin Ka'aba. To idan aka ce ɗakin Ka'aba, duk darajarsa da manzo Allah ya faɗa, dukkan darajarsa da Allah da kansa ya faɗa, bai kai darajar mumini ba, bai kai darajar dukiyar mumini ba da jinin mumini ba, ya kake surantawa da martaba da daraja irin ta mumini? Sannan kuma mu sani da cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani sa, ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, duk mutumin da yayi ƙarfin hali ya je ya kashe mutum mumini di gangan, Allah ce fa jaza'uhu jahannam, bai da wani sakamako in ba wuta jahannama ba. Duk wanda ya sanadiyar mutuwar wani digangan, Allah mai girman ɗaukaka yake cewa ba bai da wani sakamako in ba wutar jahannama ba. Bayan wannan sakamakon na shigansa wutar jahannama, khalidan fiha, idan ya shiga na biyu baya fitowa a cikin wannan wutar jahannama, zai dawama a ciki ne. Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah mai girman ɗaukaka ya yi hushi da shi. Ka ko san hushin Allah? Allah ya hushi da wanda duk ya zubar da jinin musulmi ko ya sanadiyar zubar da jinin musulmi, Allah ya hushi da shi. Wala anahu, Allah ya la'ance shi, ya ɗebe masa albarka a duniyarsa da lahiransa. Kaji na uku. Na huɗu, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tanada masa azaba mai radadi, azaba mai girma a gaban Allah. A kan wa'annan nasoshin da wasu wa'anda suka yi kama da su ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani, muke kira zuwa ga gwamnonin arewacin Najeriya, mu sani da cewa wa'annan ƴan sa kan da kuke ɗauka suna zubar da jini wanda bai san hawa bai san sauka ba. Sannan kuma ku sani dukkan jinin da wa'annan mutanen suka zubar, wanda duk kuka ɗauka kuka bashi makami, wanda duk kuka ɗauka kuka bashi allowances, kuka bashi mashin mashin, kuka bashi mota, kuka bashi makami, ya je ya shiga cikin Fulani rugage waɗanda ba san hawa ba san sauka ba, suna kashewa, wallahi ku za ku tsayawa a gaban Allah. Ba mu ce shi bai tsaya ba, da shi za a tsayawa. Wallahi laihi ne bai ɗauki naku, naku bai ɗauki nashi. Wallahi dukkan ku za ku tsaya a gaban Allah, kuma lalle Allah mai girma da ɗaukaka sai ya muku tambayoyin, kuma sai kun huskanci hukuncin zubar da jinin bawan Allah wanda bai san hawa bai san sauka ba. Ku dibi yadda ake zubar da jinin bayan Allah wa'anda ba su san hawa ba su san sauka ba. Ku dibi yadda ake zubar da jinin mata da ƙananan yara. A shiga kasuwa a kama zubar da jinin wanda bai san hawa bai san sauka ba. A iske mace jama'a, in an ce ana neman ɗan bandit, mi kai ga mace yarinya ƴar shekara 3, ƴar shekara 5, ƴar shekara 6, ƴar shekara 7, a je a kashe, a je a zubar mata da jini, bata san hawa bata san sauka ba. Ka dibi ɗan ƙaramin yaro, ka dibi ɗan ƙaramin yaro a je a zubar mai da jini, wai da sunan kare haƙi, wai da sunan kare garuruwa, da sunan kare al'umma. Ba kare al'umma ne ba, yaƙin kabilanci ne kun ka hada. So daga muna kira zuwa gare ku, ku dibi wannan matsala, ku ji tsoron Allah, za ku tsaya gaba Allah, kuma Allah mai girma da ɗaukaka zai yi muku tambaya. Ba ta wannan hanya ake samun zaman lafiya ba. Wallahi wannan ƙara zubar da jini ne, domin wannan zai iya hargitsar da wanda ma baya cikin bandit ya shiga cikin bandit, sannan kuma ya zo ya rinka zubar da jini. Sannan jinin da wa'annan ƴan bandit za su zo su zubar sanadiyar ƴan sa kan nan da kuka ɗauka da ƴan bangan nan da kuka ɗauka, wallahi sanadiyar zubar da jini da za su yi, duka ku ne za ku fuskanci wannan, don ku ne kuka haddasa wannan abun, ku kuka rura wannan wutar. Sannan su ko ƴan bangan da wanda suka kashe da wanda ƴan bandi suka kashe duk yana bisa kanku a zaman ku, ku ne shugabanni, ku ne jagorori, kuma ku ne waɗanda Allah ya ɗora ma haƙƙin kare jinin al'ummar ku, kare jinin mutanen ku. Saboda wannan muna kira zuwa gare ku, ku dibi wata hanyar da za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali. Wannan idan har kana iya ɗaukar mutum ka bashi allowance, ka bashi makami, kana ji kana gani yana kashe wa'anda ba san hawa ba san sauka ba, ana ƙwace musu dukiyarsu, kuma a faɗa kuma a kasa ɗaukar mataki, ba shakka zaka tsaya gaba Allah, kuma Allah mai girma ɗaukaka zai muku hukunci. Ba ma buƙatar ku samu matsala a rayuwarku, ba ma buƙatar ku samu matsala a lahira, amma abin da muke so ma kanmu shine muke so muku, kuma abin da muke hange na haɗari na zubar da jini wa'anda ba su san hawa ba san sauka ba shine muke ji muku tsoro, muke ji ma kanmu tsoro, muke ji ma al'umman mu tsoro. A ji tsoron Allah, wa'annan abubuwan a dawo a gyara su, a daina ɗaukar wa'annan ƴan sakan, a dakatar da wannan aikin nasu, wanda dakatar da aikin nasu zai kai ga dakatar da bandits gaba ɗaya, zai kai ga dakatar da zubar da jini gaba ɗaya, zai kai ga inda za a zauna lafiya. Amma wannan matakin da ake ɗauka, ina tabbata ma ƙara ruru ta abun ake yi, ƙara zubar da jini al'umma ake yi, hana muna noma ake, hana muna kiyo ake yi, wato za a ci gaba kai zai kai mu ga yaƙin kabilanci ma gaba ɗaya. Allah shi kare mu, Allah shi ba mu lafiya da zaman.
Wato daga cikin tunanin da na yi a kan 'yan sa kai da wasu jihohi suka ƙirƙira suke sawa, Idan da gwamnonin nan tsakaninsu da Allah sun ƙirƙiri 'yan sa kai ne domin bayar da tsaro ga al'umma da kawo kuma ƙarshen ta'addanci, da dan Allah suka yi wannan, to da ya kai maganganun da malamai suke yi a kan wayannan 'yan sa kan da kuma ta'addancin da su 'yan sa kan suke yi, da ya kamata gwamnonin nan su tsayar da su in dai dan Allah suka ƙirƙire su. To amma a nan ne za ka gane sun ƙirƙire su ne don wata manufa tasu, don su cimma wani buri nasu. Kuma a yanzu akwai masu digiri ai da yawa wanda ba su da aikin yi, akwai masu diploma, akwai masu NCE. Don me za a tsanci jahilai, tantagaryar jahilai, a zo a ba su wannan matsayin? In dan Allah za a yi, a ɗebi masu ilimi mana. Bayan da za a yi aikin jahili ya yi daidai na mai da na mai ilimi. Amma an ɗebi jahilai, matsafa, masihirta. Kaga mutum da laya ya yi laya da azzakarin yaro, ko kuma wannan shine zai baka tsaro? Alhali Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan masihirta ba za su taɓa yin nasara ba duk inda suke. To don haka wayannan mutane da aka iba suna ƙara damalmala al'amari ne. Malamai suna wa'azi ga 'yan ta'adda su ji tsoron Allah, su daina ta'addanci, su ji tsoron Allah. To su kuma wannan 'yan sa kan sai su je su ƙara tunzura su, sai su je can su ƙara tunzura su. Maimakon su rage wa wutar zafi, sai su je kuma su ƙara ruruta ta. Kaga wannan 'yan sa kan ba su da wani amfani. Hanya ta biyu, na taɓa faɗa a nan, ina ga wasunku suna ciki. Idan ka kalla da kyau, ƙasar Najeriya tana da sojojin ƙasa, da sojojin sama, da sojojin ruwa, da 'yan sanda, da civil defense, da DSS, da ma'aikatan tsaro iri-iri, wadda kuma duk suna da makamai. Ina jiragen yaƙi na ƙasar nan? Ina duk wani kayayyaki da ake yaƙi da su? Ba mu da su ne koko ba za a fito da su ne a yi amfani da su ba akan 'yan ta'adda? Shin waɗannan hukuman tsaro da na lissafa gaba ɗaya, wai duk sun gaza ne? Shi sa ake ƙirƙirar 'yan sa kai don su taimaka musu? Ko ake ƙirƙirar 'yan sa kai don su yi abin da su waɗannan ba za su iya ba? Abin da waɗannan hukuman tsaron da muka lissafa suka kasa, don Allah 'yan sa kai za su iya? Kun ƙirƙiro mutane jahilai kawai sun zo suna ta ƙara damalmala lissafi. Hukuman tsaro suna so su janyo hankalin 'yan ta'addan nan, sun ba da dama in sun yadda a yi sulhu da su, su zo a yi sulhu da su. Malamai na musu wa'azi su ji tsoron Allah su gyara. Kun zo kun ƙirƙiri wasu mutane jahilai kuma sun je suna ta ƙara damalmala al'amari. Da haka ni dai da duk masu tunani irina ba ma goyon bayan 'yan sa kai ga baki ɗaya, saboda ba su da amfani. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka shiryar da mu. Allah ka.